Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Bardan Sadauki. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Muna roƙonka da idan kai sabon zuwa ne a wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe. Idan kuma ka daɗe a cikin wannan tasha, to ka danna mana alamar like. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Biyun kuwa suna ƙarasowa cikin salon dabarar yaƙi Ashwaru ya tsire musu kawunansu. Ko shurawa dakarun ba su yi ba, nan take suka zube a ƙasa, nan take su ma suka faɗi matattu. Ganin hakan ba ƙaramin kiɗima waɗannan kuyangi ya ba, cikin sauri da kiɗima waɗannan kuyangi suka ƙwalla wani irin ƙara, suka bazama suka rintuma a guje suka shiga daji, tare da neman hanyar da za su koma cikin birnin Nurul Islam. Ita kuwa Gimbiya Sharsila, saboda tsananin tsorata da firgici, nan take ta yanke jikinta ta faɗi sumammiya. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Faruwar hakan ke da wuya sai ga wata iska mai tsananin ƙarfi ta zo ta tokare sararin samaniyar, inda sararin samaniya ya haɗu ya turnuƙe ya baƙi ƙirin. Bayan lafawarta iskar, sai ga aljani Guzamu inda ya zo ya bayyana. Ko da zuwansa bai wuto ta bayan risina ya suri su Hashimar tare da Gimbiya Sharsila, inda ya saba su a gadon bayansa ya luluƙa sararin samaniya da su. Wannan shine abin da ya faru da su Hashimar bayan sun fito daga birnin Nurul Islam. Can kuwa a wani ɓangare, Boka Zilzeni ne tsaye kan wata kwatarniyarsa ta tsafi a cikin wani kogo, yana kallon duk abin da ke faruwa da su Hashimar. Ko da ya ga su Hashimar sun yi nasarar ɗauke Gimbiya Sharsila, nan take Boka Zilzeni ya ƙyalƙyale da wata iriyar dariya mai kama da kukan ɗan kwikwiyo. Dariyar wadda ta yi kama da kukan ɗan kwikwiyo. Har sai da Boka Zilzeni ya yi dariyar nan ta ishe shi, inda daga bisani ya turɓine fuskarsa, yana faɗin, "Lallai yaro bai san wuta ba sai ya taka. Haƙiƙa burina na mulkar duniya ya kusa cika, domin kuwa dukkanin abubuwa guda ukun da nake buƙata, Gimbiya Sharsila ce za ta yi matuƙar wahalar samu a wurina, kasancewar garin Nurul Islam, tsafi ko shirka ba sa shiga cikin garin, amma yanzu na rage hanya. Haƙiƙa yanzu dama ta samu." Yana faɗin haka ya ƙyalƙyale da wata iriyar mahaukaciyar dariya, inda daga bisani ya turɓine fuskarsa, tamkar bai taɓa yin dariya ba tun da ya zo duniya. Boka Zilzan yana gama yin wannan magana ya murza kambun da yake hannunsa. Nan take kogon da yake ciki ya kama girgiza tamkar kogon zai rushe. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga wata halitta ta bayyana a gabansa, mai kama da alfadari. Sai dai ita wannan halitta tana ɗauke da manyan fuka-fukai guda biyu. Bayyanar wannan halitta ke da wuya a gaban Boka Zilzain ya kwashi gaisuwa tare da faɗin, "Gani ya shugabana, me kake da buƙata ya shugabana?" Boka Zilzain ya ce, "Ya kai aljani Darƙasu, ka sani cewa tafiyar da na sanar maka tsawon shekara 2 yau ta taso. Domin kuwa tarkon da muka kafa na kama waɗannan jarumai wanda za su zo su sace Gimbiya Sharsila ya kusa kama su. Maganar da nake da kai a yanzu haka sun samu damar tserewa da Gimbiya Sharsila. Don haka ina umartarka da ka ɗauke ni mai sauri mu bi bayansu domin mu cin musu. Da zarar sun sami nasarar ɗauko sauran abubuwa guda uku, sai mu tare su mu kuma mu ƙwace. Kaga kenan idan har muka yi haka, dama ta ta mulkar duniya cikin sauƙi ta zo ba tare da na sha wata doguwar wahala ba." Aljani Darƙasu ya yi wata iriyar hamma tare da faɗin, "An gama ya shugabana, amma kafin mu tafi ina buƙatar wata alfarma daga gurinka. Kasancewar na san idan muka fara tafiya ba mu da lokacin da za mu yada zango. Ina buƙatar na sha ruwa kafin mu tafi, domin kuwa yau kusan wata na 6 kenan rabona da in sha ruwa.
Boka Zulzain ya ce, "An gama, ai wannan ba abu ne mai wahala ba." Nan take Boka Zulzain ya tafa hannayensa, sai ga wata ƙorama ta bayyana, ruwan cikinta yana gudana garai-garai. Aljani Darƙasu ya wangame bakinsa wanda ya kama da ƙofar gari, ya kafa a cikin wannan ƙorama, ya ci gaba da ɗaɗɗakar wannan ruwa. Aljani Darƙasu ya ci gaba da ɗaɗɗakar wannan ruwa har sai da ya kai tsawon kimanin kwatankwacin daƙiƙa 60 yana shan wannan ruwa. Iya ruwan da aljani Darƙasu ya sha kaɗai ya kai kimanin cikin tukunyar baƙin ƙarfe guda 40. Haƙiƙa za ka yi mamakin inda aljani Darƙasu yake kai wannan ruwa, domin kuwa girmansa kwata-kwata bai wuce girman doki ba. Aljani Darƙasu yana gama shan wannan ruwa ya risina a gaban Boka Zulzain, inda Boka Zulzain ya ɗafe a gadon bayansa. Kafaɗar Boka Zulzain rataye da wata jakar fata. An sarrafa jakar ne da fatar damisa. Cikin jakar babu komai in banda kayan saddabaru na tsafi. Shi kuwa aljani Darƙasu nan take ya ɓace daga cikin wannan kogo. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Boka Zulzain da bawansa aljani Darƙasu. A can kuwa ɓangaren Sassadauki Hashimar, tun bayan barin su birnin Nurul Islam har ya zuwa yau, aljani Guzamu yana ta famar tsala gudu da su. Tunda suka taho babu wanda ya cewa kowa uffan. Ita kuwa Gimbiya Sharsila har yanzu bata farfaɗo daga suman da ta yi ba. Dalilin rashin farfadowar Gimbiya Sharsila kuwa ya biyo bayan wata iska ne da aljani Guzamu ya busa mata. Ba don komai ya busa mata wannan iska ba sai don kar ta yi yunƙurin ƙwatar kanta, kasancewar suna tafiya ne a cikin sararin samaniya. Sadauki Hashimar ne ya dubi aljani Guzamu tare da faɗin, "Kai malam aljani, wannan baccin da wannan yarinyar take yi ya yi isa haka, gaskiya baccin ya yi yawa. Ko an gaya maka mu bil'adama daidai muke da ku? Ya kamata ka farkar da ita, domin kuwa mu ba irin ku bane. Ku ne kaɗai kuke iya yin bacci har na tsawon wata guda. Ka farkar da wannan yarinyar kada baccin ya zamo mata illa." Shi kuwa sarkin yaƙi Zafar sai wata ƙwafa tare da jin haushin maganar da Sadauki Hashimar ya faɗa. "Ko shekara guda za ta yi tana bacci, me ya shafe ka? Ai sai ka bari ni na yi magana tunda ni ne jagoran tafiya," in ji sarkin yaƙi Zafar. "Ni ne ya kamata na ba da umarnin a tashe ta ko kar a tashe ta, tunda ni ne nake jagorancin tafiyar." Sarkin yaƙi Zafar ya gaya wa Sadauki Hashimar wannan magana. Cikin kufula da harzuka Sadauki Hashimar ya dubi sarkin yaƙi Zafar tare da mayar masa da martani, inda ya ce masa, "Mahaifin wannan yarinyar tun kafin mu rabu da shi ne ya baiwa amanar wannan yarinyar. Wannan yarinyar tana ƙarƙashin kulawata ne da ikona, ba ƙarƙashin kulawarka take ba. Ko kana zaton cewa don na karɓi amanarta a gabansa a lokacin da ake shirya masa salon yaudara, kana tunanin cewa zan bari wani abu ya cutar da ita ne? Ko da mun koma birnin Azarab, wannan yarinyar tana ƙarƙashin ikona da kulawata ne, ni ne kusan uba a gare ta." Nan fa dukkaninsu kowa ya harzuka suka ci gaba da musayar magana a tsakaninsu, suna ta famar mai da maganganu marasa daɗi. Da ƙyar Sadauki Amfal ya samu ya shiga tsakaninsu ya sasanta su. Yamma ta yi liƙi sosai, domin haka duhun dare ya fara. A nan ne aljani Guzamu ya yanke shawarar su sauka domin siya da zango a cikin wannan jeji da suke. Wannan daji da suka shiga yana ɗauke da dogayen bishiyoyi, sannan kuma yana da duhuwa mai matuƙar duhun tsiya a cikinsa. Dole ne a sami abubuwan ban tsoro a cikin wannan jeji, amma kuma babu yacce za su yi saboda kasancewar suna buƙatar su rantsa sakamakon yadda dare ya yi. Shi kuwa aljani Guzamu ransa a ɓace yake, kasancewar shi gani yake gaba ɗaya hakan ragwanci ne. Burin aljani Guzamu kawai su samu damar ɗauko waɗannan abubuwa da mai gidansa ya tura shi, domin kuwa idan aka ɗauko kamar yadda aka yi masa alkawari, mai gidan nasa zai ‘yanta shi daga matsayin bawa. Bayan sun yada zango ne sai Gimbiya Sharsila ta farka daga dogon baccin da take yi. Gimbiya Sharsila tana farkawa kawai sai ta yi arba da aljani Guzamu a gefenta yana ta faman rarraba idanu. Tana farkawa da ta ga haka ta ƙwalla wata idiyar azababbiyar ƙara, wanda ƙarar banda su kansu jarumai ne da su kansu sai sun razana. Yunƙura Gimbiya Sharsila ta yi tana ƙoƙarin fita a guje, da ya sanya hannunsa ya dafe ta yana faɗin, "Ki kwantar da hankalinki Gimbiya Sharsila, babu abin da zai cutar da ke matuƙar muna tare da ke," in ji Sadauki Hashimar. Hakan ne ya sanya Gimbiya Sharsila ta kwantar da hankalinta inda ta koma ta zauna.
Komawa ta yi ta zauna, ta ɗaga idanu tana ta duban su ɗaya bayan ɗaya. A zuciyarta take faɗi cewa, "Haƙiƙa na gane su, amma kuma me ya kawo mu nan? Nan kuma ina ne?" Gimbiya Sharsila ta ci gaba da zancen zuci a zuciyarta tana faɗin, "Nan dai bai yi kama da nahiyar mu ba, kuma sannan ina dakaruna suke? Haka kuma ban ga ko da guda ɗaya daga cikin kuyangina ba." Cikin sauri Gimbiya Sharsila ta dubi su Sadauki Hashimar tare da faɗin, "Nan kuma ina ne? Domin kuwa gurin kwata-kwata bai yi kama da nahiyar mu ba," in ji Gimbiya Sharsila. Muna roƙon ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media da su ci gaba da taimaka mana da comment da liking da sharing. Hakan kuma shine zai kawo ci gaban wannan tasha tamu. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.